Za ka zo ka danna OK kamar yadda zai gwada maka wannan rubutu. Kana danna OK, so za ka kalla. Idan ka lura a nan wajen ma za ka kalla account number suna tafiya, ga su nan. Idan ga suna ta canjuwa. Wannan Sterling Bank, wannan Wema Bank. So idan ka zo ma kana so da ka gansu gaba ɗaya, za ka zo ka shiga wannan wajen. Wannan wajen da aka rubuta fund wallet, in ka taɓa shi za ka kalla duka account number kan nan guda uku da aka baka. Duk wanda ya buɗe wannan website a Najeriya da ba shi wannan account number guda uku. Na farko ga Moniepoint yawa, sa'an nan ga kuma Wema Bank, sa'an nan a ƙasa ga Sterling Bank. Wannan account number ne wanda za a ba ma kowa automatically. Na kowa nashi daban ne. Duk wanda ya buɗe wannan website ɗin, ko kun kai mutane miliyan ne, kowa nashi daban da a ba shi. So duk wanda kake so za ka yi kwafi ka ɗauka ka je ka turo kuɗinka ko ta app ko ta normal banki da ka saba yin transfer. Za ka je ka sa code ɗinka na banki, ka yi paste ɗin account number da ka ɗauka, ko kuma ka rubuta ka sa adadin kuɗin da za ka turo. Kana turowa instantly, kana turowa za ka gan shi ya duro cikin website ɗin nan ko sakan 5 baya yi in ba an samu matsalar service ba. So idan bai duro ba, za ka iya refreshing don kuɗinka ya sauka ka gan shi. To yayin da kuɗinka ya sauko, kana da buƙatan za ka siya data. So za ka zo ka shiga wannan wajen da aka rubuta data ɗin. Nan wajen kenan. Idan kuma kati za ka siya, za ka zo ka shiga nan wajen. Idan kuma wato ainihin a StarTimes za ka biya kuɗi na irin StarTimes, za ka shiga nan. Idan kuma wato ainihin kuɗin NEPA ne, nan wajen za ka shiga. Idan exam fee ne, gashi nan. So nan wajen transaction ɗin da ka yi ne gaba ɗaya za ka gani a wajen. Nan wajen kuma shine wajen da ka shiga ka ɗauki account number. Wannan kuma profile ɗinka ne. Shine da ka shiga a kalla profile ɗinka ta yadda za ka ɗauki link ɗinka ka tura ma wani da dai sauransu. Da nan wajen kuma shine idan kana so ka zama agent, nan wajen ne za ka shiga ka wato ka je ka yi rubuta adadin abun da ake da buƙata na agent, wanda 1000 ne shi da dai mai daka agent. Kuma wannan agent idan ka zama ba ƙaramin alkhairi ba ne, musamman ga yadda za ka samu sauƙin data. So farashinka ya sha bamban da na users. Haka zalika wannan wajen vendor, shi kuma ƙarin sauƙi ne akan wanda ya zama agent. Shi kuma idan ka zama vendor, sauƙin da za ka samu ma ya fi na wato ainihin wato agent. Agent sauƙin da zai samu ya fi na users, shi kuma vendor sauƙin da zai samu ya fi na agent. Wanda kuma 15 shine zai baka dama ka zama wato ainihin vendor. Wanda kuma wato duk wanda ka yi invite ɗinsa ya zama ɗaya daga cikin wa'innan, ya biya 1000 ya zama agent. Bayan ya ƙara samun sauƙin data, sa'an nan kuma kai da ka yi invite ɗinsa za a baka kyautan 500. Sa'an nan idan vendor ya zama, bayan ya ƙara samun sauƙin data, kai da ka gayyace shi inda a ƙarƙashin ka yake, ko kai ka zama ko baka zama ba, za a baka wannan 500 ɗin. Yayin da kake so ka ga bambancin tsakanin price ɗin vendor da agent da kuma users, za ka iya taɓa wannan wajen menu ɗin. Idan ka taɓa wannan wajen menu, so zai gwada maka price ɗin, gashi nan. So idan ka shiga za ka kalla a dukkanin price tsakanin users wato da vendor da kuma agent, ga su nan kamar da ku kalla nan. So duk wanda ya shigo insha Allahu zai kalla price ɗin. Da haka bari mu dawo kan home don mu je mu siya datan ku gani. So idan ka zo ka shiga data, so misali za su tambaye ka network. Na farko za ka shiga ka yi selecting network. MTN ne ko Glo ko Nine Mobile ko Airtel. Misali MTN, sai nan wajen za su tambaye ka data type, sai ka shiga data type. Kamar misali MTN, a wannan website namu SME shine wato ainihin mai sauƙi. Kuma idan ba mu manta ba, SME MB 1000 ne shine ke ba da 1 gig. Shi kuma corporate shine CG kenan. S wato MB guda 1024 shine yake ba da 1 gig. Don haka SME ya fi sauƙi, amma kuma datan corporate ya fi yawa. Da haka a duk wanda ka yi amfani da shi duk ɗaya ne. Da haka kamar MTN da ka yi selecting SME, idan babu service sai ka yi amfani da corporate, kamar yadda mutane sun fi amfani da SME ɗin. Sabila da komai an fi buƙatar mai sauƙi. So idan ka shiga SME, nan wajen da ka yi selecting da data plan, 1 gig ne ko 2 gig ko 3 gig. Misali ga 1 gig nan, a yau price ɗinsa yana ₦222. Kamar yadda muka ambata muku, a kullum idan price ya canja, a kullum mukan ƙara rage price. Kamar yadda price har 200 idan price ya dawo mukan iya mai da shi. Sabila da mu wannan a website namu a kullum updating mutane muke yi a kai don kuma ƙara samun sauƙi. Da haka misali idan 1 gig da ka siya, sai ka danna 1 gig.
So nan wajen da ka rubuta phone number, kana rubuta phone number misali kamar da kalla. So da kalla nan wajen yayi marking. To dai ya kasance number wayan ma ba na MTN ka rubuta ba, dai gwada maka "Identify network MTN", sabila da idan ba number MTN ka rubuta ba. Idan yan number MTN ne kuma da ka dai gwada maka yayi marking. So sai ka danna wato buy. Kana danna buy, zai tambaye ka code. Code din 1234 ne kamar da kuka kalla ya fito, gashi nan automatically 1234 ne. Amma idan kana da buƙatar da ka canja, za ka je ka shiga profile ɗinka ka canja. Kana sawa instantly, kana sawa da ka ga wato ainihin wanda ka tura masa ya samu saƙon cewa an tura masa data. Idan maka ne da ka kalla wato datan ka ya sauka wayanka. Wannan shine yadda ake amfani da wannan website na Naija VTU. Da fatan wannan bidiyo ya ƙawatar da ku. Za ku yi liking ma wannan channel, sa'annan za ku share ma sauran yan uwa na wannan bidiyo don su amfana da wannan website namu na Naija VTU wajen siyan data da mu'amala na yau da kullum. Allah taimake mu. Ina kuwa fata alkhairi. A nan kuma nake sallama da mu irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.